Bahaushiya tashar da ke tsage gaskiya ko kai ɗayan da masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labarai daga nan Matashiya TV. A yau muna Lahadi 28 ga watan Rajab shekarar 1447, wanda ya daidai da 18 ga watan Janairun shekarar 2026. Gwamnan jihar Neja Umaru Bago ya ba da tallafin naira miliyan 50 don taimakawa ƙungiyar matan sojojin jihar. Gwamnan ya bayar da tallafin ne a ranar Asabar a wurin wani taro a Minna da rundunar horas da sojojin Najeriya a jihar da kuma runduna ta 31 suka shirya. Ma'aikatan birnin tarayya Abuja sun ayyana tafiya yajin aikin sai baba ta gani a ranar Litinin 19 ga watan Janairun nan da muke ciki. Ma'aikatan ƙarƙashin inuwar ƙungiyar haɗin gwiwa ta Joint Action Committee. Mambobin sun haɗa da kwalejin ilimi ta Zuba da manyan makarantun sakandare da za a rufe a ranar Litinin. Jam'iyyar APC reshen jihar Zamfara ta musanta karɓar takardar da gwamnan jihar Dauda Lawal ya rubuta mata na neman sauya sheƙa zuwa jam'iyyar. A wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran jam'iyyar APC na jihar, Malam Yusuf Idris ya fitar a Gusau a ranar Asabar, ya ce ko kaɗan babu gaskiya a cikin rahotannin da ake yaɗawa na yunƙurin gwamnan na komawa jam'iyyar. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da mutuwar mutane bakwai da suka haɗa da wata mata mai shekaru 35 da 'ya'yanta shida a wani mummunan hari da aka kai musu a unguwar Ɗorayi Chiranchi da ke Kano a ranar Asabar. Wadda aka hallaka mai suna Fatima Abubakar da 'ya'yanta shida, inda wasu mutane da ba a san ko su wane ba suka ratsa tare da kai musu farmaki a gidansu, inda suka yi musu mummunan raunuka ta hanyar amfani da muggan makamai. Rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da miƙa wuyan wasu 'yan bindiga 80 a jihar Cross River a shirin afuwar da gwamnan jihar ta yi. Mai magana da yawun rundunar, Manjo Yemi Sokoya ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar. Ya ce 'yan ta'addan sun miƙa wuya ne a ranar Juma'a. Masu kallon mu, duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, da Khadija Ahmad Tahir, sai ni Amina Abdulrahman Hassan da na karanta nake cewa mu wuni lafiya.